Shekaru 2 da suka wuce baya da yanzu ɗin, al'umma ta rayuwa wacce ake ta yau da kullum, mutane za su yi an nasara ko an ci ma baya. Tsadar rayuwa kowa da ya sani, duk abin da kake saya shekara 2 da suka wuce 10,000, yanzu ƙila 100,000 za ka kake sayan shi. Duk wani mai jari wanda yake da jari shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu, in ya yi sa'a a ce yana da rabin abin da yake da shi baya. Da yawa ma sun koma suna da ƙasa da kashi 10% na waɗannan abubuwan.
An ayyana gwamnatin jihar Katsina matsayin gwamnati ta farko musamman a arewa da ta fi himmatuwa wajen tallafawa manoma, musamman ɓangaren samar da ita gwamnatin da sauran masu ruwa da tsakiya.
Gwamnati ta mutum yana yaban kanshi ne, kana kirari ne ma kanka. Al'umma su ne ake magana. To ina ma aka noma? Ni manomi ne, ina noma, amma na tabbatar kan shekaru 2 nan ko kuya ɗaya ban noma ba wallahi.
A baya-bayan nan bayanai ke ta fitowa daga bakin masu sharhi kan lamuran siyasa na cewa lallai gwamnatin APC mai mulki ta mamaye duk wata jam'iyya da ke akwai a Najeriya, don haka babu wata jam'iyya da za ta iya fafatawa da ita. Ya kake ganin wannan batu?
Muhimmin al'amari su ne al'umma masu jefa ƙuri'a, kuma ta bayyana ƙarara an gani. 2015 jama'a suka yi ma gwamnatin da ke ci bore, suka ƙi zaɓarta, suka zaɓi gwamnatin da ta zo. A nan jihar Katsina an zo an yi zaɓe 2023 ɗin nan. Jihar da ke da shugaban ƙasa, tana da gwamna, tana da tsohon gwamna, tun da lokacin nan ma shi ma ya bar PDP ya koma APC. Suna da gwamna mai ci, suna da ɗan takarar gwamna a lokacin, suna da minista mai ci, banda sauran maƙarraban gwamnatin tarayya bila adadin, banda jami'an gwamnatin jiha, banda ƙananan hukumomi 34 da kansiloli 361, ga muƙarrabai nan, ga abin nan aka yi amfani ma har da sarakuna da masu unguwanni da wane ne. Amma a lokacin nan jam'iyyar PDP ba ta kada su zaɓe ba, duk da ma abin da aka yi ba kada su zaɓe ba. Kuma a wannan 2023 akwai gwamnoni da suna kan kujerarsu ta gwamna suka yi takarar su zama sanatoci, sun ci? Ba su ci ba. Saboda wannan ba shi ne ba abin da yake muhimmi, masu jefa ƙuri'a da kuma masu jefa ƙuri'a nan suna tare da wannan haɗakar da ake yi. Sunana Mustapha Muhammad Inuwa.
Al'ummar jihar Katsina da Najeriya sun zura ido su ji me Dr. Mustapha Inuwa zai faɗa game da irin nasarori da yake ganin cewa an samu a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a Najeriya tsawon shekaru 2.
To sai a auna a gani a cikin shekaru 2n nan, farkon magana ta al'amarin tsaro, shin gaba aka ci ko baya? Mu dai a sanin mu, a halin da ake ciki, an samu kai cikin yanayin da ba a taɓa samu ba a baya. Garuruwan da da suke fama da matsalar tsaron yanzu suna nema ma su ninka, musamman mu a nan. Haka kuma Najeriya, kusan duk inda ka shiga za ka ji matsalar tsaron nan kullu yaumin ƙaruwa take. Mutanen da ake kashewa a rigingimu daban-daban, wanda na maganar irin wannan ta'addancin na satar dukiya, da na rikicin ƙabilanci na mutane, da na rikicin ma hatta abin da ya shafi gona ko wani abu ga al'umma, da wannan matsala ta Boko Haram wacce a da kusan mutane suna zaton an ci ƙarfinta, amma yanzu ta dawo kamar yanzu aka fara. Wanda gwamnonin da ke wurin nan, musamman gwamnan Borno, ya fito ya faɗi magana, haka sauran shugabanni da suke wannan wuri. To kaga in aka ɗauki wannan, kuma babu wani abu da ke nunawa a zahiri ga hanya an ɗauko domin ma a yi maganin. Kullum ƙara ciki da can nan, ɗauki kamar jihar Katsina, matsalolin tsaron nan da ya fara ne ƙananan hukumomi ba su wuce guda 8 ba, suka kai 12, amma yanzu kusan ya kai local government 21 ana samun irin waɗannan matsalolin waɗanda da Ba su samu.
Amma dai wato su ita gwamnatin jihar Katsina tana ganin cewa lallai ta samu nasara a yaƙi da ta'addanci, wanda a yanzu suke ganin musamman a daminar bana za ma iya yin noma wanda ba a taɓa yin irin shi.
Bara ma haka, wato ka gane, mu fa fatan mu a samu zaman lafiya, ba wai labari ba. Muna so mu gama abin da yake na zahiri, ba wai abin da ake faɗi ba na magana bai kamata ɗin ba ma. Misali, yanzu duk mutanen da dama sun baro garuruwansu wanda da babu. In ka je garuruwan inda ma ke da mutanen, wayannan mutanen suke musu hukunci, su ne masu unguwanni, suke yin hukunci a wurin.
Ba ka ganin cewa ko na ɗaya daga cikin nasarar ko kuma jin daɗin mulkin na ita wannan gwamnati APC ya sa a baya-bayan nan wasu daga cikin gwamnoni da masu ruwa da tsaki a siyasar ƙasar, musamman na jam'iyyar APC, sun taru a Abuja sun marawa takarar Bola Ahmed Tinubu baya ta 2027 da ke tafe? Kuma a nan jihar Katsina an samu 'yan majalisar dokoki ɗaukacinsu sun marawa wato Dikko Umar Radda baya a takararsa, har ma da wasu 'yan majalisar wakilai ta tarayya a Abuja sun marawa Dikko Umar baya ga takarar shi ta 2027 da ke tafe. Wannan ba ka ganin na ɗaya daga cikin nasara?
Me kake zato za a yi? Kuma ai ba su ne magana, magana masu jefa ƙuri'a su ne magana. Ba wai ɗan majalisa ko wani ya ce ya kuma ai ba su abin suka ce ma sun yadda ya zama ɗan takara a 2023. To na kuma ko su faɗi ba haka yake. Duk inda gwamna yake, duk inda shugaban ƙasa yake, idan takara ta zo su ake ba zaɓin farko, sai dai in sun ce ba so ba na abu ne ba sabu ba na ba baƙo da su faɗi. Magana ce kawai ta mana ba abin da aka sa gaba sai fadanci, sai bambaɗanci, sai ne su ma'adin neman a ce an ba su ne, ba shi ne ba. Amma muhimmin magana shine masu jefa ƙuri'a su suka ce wannan. Ai ba su ne wannan issue, mai jefa ƙuri'a shine magana, ba wani zaɓaɓɓe ɗan takara ko wane ne ba. So ina ga da Allah wannan ba shine ba maganar da muke dai, al'amarin da aka ce an sa an ci gaba. In muka dawo kan magana al'amarin da ya shafi rayuwar al'umma, yanzu shekaru 2 da suka wuce baya da yanzu ɗin, al'umma ta rayuwa wacce ake ta yau da kullum, mutane za su yi an nasara ko an ci ma baya. Tsadar rayuwa kowa da ya sani, duk abin da kake saya shekara 2 da suka wuce 10,000, yanzu ƙila 100,000 za ka kake sayan shi. Duk wani mai jari wanda yake da jari shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu, in ya yi sa'a a ce yana da rabin abin da yake da shi baya. Da yawa ma sun koma suna da ƙasa da kashi 10% na waɗannan abubuwan. Wanda ba ɓoyayyen abu ba ne ba. Wanda ke kwana ba su ci ba suna da yawa. Waɗanda suke da larurori irin na rayuwa kullu yaumin ƙaruwa suke, ba abinci, ba uzurin yin abubuwa. Saboda ka magana wani ya ce maka wai an samu ci gaba, to kai an samu, ai kai ma ɗan Najeriya ne, kai ɗan Katsina kake.
An ayyana gwamnatin jihar Katsina matsayin gwamnati ta farko musamman a arewa da ta fi himmatuwa wajen tallafawa manoma, musamman ɓangaren samar da ita gwamnatin da sauran masu ruwa da tsaki, gwamnatin da kanta.
Gwamnati ta mutum yana yaban kanshi ne, kana kirari ne ma kanka ne. Al'umma su ne ake magana. To ina ma aka noma? Ni manomi ne, ina noma, amma na tabbatar kan shekaru 2 nan ko kuya ɗaya ban noma ba wallahi, kuya ɗaya wannan ban noma ba. Amma ina noma, banda ma gonaki na da nake noma a ƙauyen mu, ina da gonar da nake noma da a wajen Kabo. Amma shekaru 2 nan da suka wuce ina tabbatar ko kuya ɗaya ban iya samu na noma ba. Na ɗaya dai ga noman wahala, mutane wurin bai shiguwa, sannan kuma taki ya zama abin da ya zama. In ma ka je kai noman, kuɗin da ka kashe buhu ɗaya na taki, buhun masara bai sai maka shi.
Ga gwamnatin jihar Katsina ta samar da taki a baya-baya, ta ƙaddamar da shi domin amfanin manoma. Wannan ma za a iya cewa ɗaya daga cikin
To ni dai ban gani ba. Ai ko 'yan jarida ku zagaya ku tambayi al'umma menene ake ciki, abubuwan da ake faɗi haka ne ko ba haka ba ne ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma muna so abin kirkin, tunda ai mutanen mu al'ummar mu ce, za mu so a ci gaba din, za mu so a yanzu ɗauke shi a nan ake, ɗauke shi a nan karatu. Ana karatu a makarantun da muke da su ne ba yi, musamman yankin nan inda ma babu matsala, an yadda mutum ya je aiki sau 2 a sati. Wannan an yadda an baka yadda ka je sau 2 a sati. Aiki ake wannan. Kwanan nan sai da ta kasance wata huɗu, wata huɗu mara yar addu'a, sashe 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 na karatu wata 4 ba su da wuta. In ka shiga wurin wari, saboda masu gyaran makarantar ma masu wankewa sun gudu sun daina zuwa. Dama 10,000 ake ba su a wata, to ba ta kai sauran aiki ma bare su.
Duk kuma ba kuma Umar Yar'adua kaɗai yake wani ba, dukkan makarantun nan da muke da su, manya-manyan makarantu, haka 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 suke ciki. Saboda ni abin da ke so a duba abin nan.
Mustapha Inuwa, ban katsa hanzari ba, bari mu duba batun kakar siyasa ta 2027 da ke tafe. A baya-bayan nan bayanai ke ta fitowa daga bakin masu sharhi kan lamuran siyasa na cewa lallai gwamnatin APC mai mulki ta mamaye duk wata jam'iyya da ke akwai a Najeriya, don haka babu wata jam'iyya da za ta iya fafatawa da ita. Ya kake ganin wannan batu?
Wato muna so mu gane wani bambancin masu ƙuri'a da masu riƙe da muƙami. Wato muhimmin al'amari su ne al'umma masu jefa ƙuri'a. Kuma ta bayyana ƙarara an gani 2015 jama'a suka yi ma gwamnatin da ke ci bore, suka ƙi zaɓarta, suka zaɓi gwamnatin da ta zo. Kuma ko zaɓen 2023 ɗin nan, wanda ya takara ƙarƙashin Labour Party bai da gwamna ko ɗaya, bai da sanata ko ɗaya, bai da ɗan takarar majalisa ko ɗaya, wani memba na bai da ko ɗaya. Al'umma ne zalla suka ce suna goyon bayan shi, suka zaɓe shi, kuma suka ba shi ƙuri'un da ba a zato ba. A nan jihar Katsina an zo an yi zaɓe 2023 ɗin nan, jihar da ke da shugaban ƙasa, tana da gwamna, tana da tsohon gwamna, tun da lokacin nan ma shi ma ya bar PDP ya koma APC. Suna da gwamna mai ci, suna da ɗan takarar gwamna a lokacin, suna da minista mai ci, banda sauran maƙarraban gwamnatin tarayya bila adadin, banda jami'an gwamnatin jiha, banda ƙananan hukumomi 34 da kansiloli 361, ga muƙarrabai nan, ga abin nan aka yi amfani ma har da sarakuna da masu unguwanni da wane ne. Amma a lokacin nan jam'iyyar PDP ba ta kada su zaɓe ba, duk da ma abin da aka yi ba kada su zaɓe ba. A'a, abin da ke so, in dai har za a yi haka a jihar Katsina, sai kaga magana wai wani ya ce wai an mamaye don saboda wasu gwamnoni ko wasu sanatoci sun zo sun koma, ba shine zaɓe ba, shine cin zaɓe ba. Kuma a wannan 2023 akwai gwamnoni da suna kan kujerarsu ta gwamna suka yi takarar su zama sanatoci, sun ci? Ba su ci ba. Saboda wannan ba shine ba. Abin da yake muhimmi, masu jefa ƙuri'a da kuma masu jefa ƙuri'a nan suna tare da wannan haɗakar da ake yi. Duk inda ka je, duk sanda abin na ga mutane suna tare su. Saboda wanda ba na abu ba, abu da mutane ba na hankali ba wanda yake abu da nan. Wannan da yadda Allah za a fito da jam'iyya wacce za ta fito ta yaƙi wannan tsari da ake ciki, kuma mutane za su ba da goyon baya da haɗin kai, da kan hukuncin Allah sai an za a samu nasara.
Masu hasashe da kyautata muku zato na ta ganin cewa lallai kila bayan sallah karama da ta gabata, musamman a watan Maris, aka yi ta hasashen kamar za ku iya sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar Social Democratic Party ta SDP. Sai kuma aka ji shiru. Malam Mustapha Inuwa, wani irin bayani za mu ƙara samu da
Wato ba a son garaje. Ka san duk aikin garaje yana tare da dama. To kuma mutane da dama na shigowa cikin al'amura waɗanda ma duk baka zato. Saboda babu wani abin da ake gaggawa yi, ana bi abin nan a hankali kuma ba tare da ɗaukar lokaci ba za a samu matsaya akan abin da za a yi. In ka lura, a yanzu fa kawai aka rabin tafiyan nan, akwai sauran rabi. Lokacin da aka fito da harka aka ƙirƙiri APC har ta zo ta takara, duka wata 11 ne. Saboda muna kuma sane da tsarin da hukumar zaɓe ta ƙasa take da shi akan al'amuran zaɓe, wato jadawalinta. So muna la'akari da wannan, muna duba, insha Allah ba za a ba makara ba.
Ana kyautata zaton wata jam'iyyar za a shiga koko dai wata za a
Muna da ana tattaunawa sai an samu matsaya.
Wani shawarwari kake ganin ya dace ka bayar wanda za a ƙara ɗora al'ummar jihar Katsina kan kyakkyawar turbar da ya kamata su ƙara natsuwa Su ƙara ilmantuwa da sanin irin mutanen da ya kamata su zaɓa a matsayin jagororinsu a siyasar da ke tafe?
To, ni duk sanda mutane suka zo wurina, musamman matasa, musamman waɗanda suke da ƙananan shekaru, kuma wanda aka suna da ilimi daidai gwargwado, ina tunatar da dukkaninmu cewa hidimar siyasa ga dukkaninmu, da manyanmu da ƙanananmu, wajibi ne gare mu mu yi ta. Kamar yanda muke amfana da abubuwan da aka yi wasu ma tun ba a haife mu ba, zamanin mulkin Turawa da zamanin mulkin farar hula ta farko, su Allah ji ƙan rai Sardauna, su Tafawa Ɓalewa da sau da makamantansu. Muna nan muna amfana da abubuwan, kuma kamar yadda ake amfana da abubuwan da aka yi na baya, ko lokacin soja ko lokacin musamman mulkin Allah ji ƙan rai Malam Umaru. To, wannan ya sa ya zama dole ba ma a shiga wai hidima, ba wai a ce ba za sai ranar zaɓe a zaɓe ba. Wannan ɗaya daga cikin kuskuren da mutanenmu suke, sai ɗauka siyasa kawai ka je ka tara mutane ko kuma ranar zaɓe ka je ka tabbatar ka yi zaɓe ka tsaya. A'a, ka shiga cikin hidiman ma wa ake suwa, ya ake zaɓo mutanen. Tunda jam'iyya ita ke da haƙƙi, ita ke zaɓo mutane. A shiga cikin hidimar jam'iyya domin a tabbatar da wurin zaɓo wa zai zama wa zai zama, a zaɓo mutanen kirki. Ko kuskuren farkon nan da nan muke su. Kuma ta hanyar siyasa ne in aka yi rashin sa'a aka zaɓi shugabancin da bai dace ba, to abin da ake yi na ɓanna ba fa wannan al'umma kaɗai yake shafa ba, yana shafar 'ya'ya da jikoki masu zuwa.
Ban san me Dr. Mustapha Inuwa zai ce ba game da wato mutanen da ke ganin cewa musamman shugabannin da ka buga misali da su a cikin bayanin ka da ya gabata cewar su Tafawa Ɓalewa da sauransu, wasu na ganin cewa matasa ne a lokacin da suka yi shugabanci, wasu ke ganin cewa ya kamata dattijai da suke fafutukar siyasa yanzu su koma gefe a bar matasa da ita. Wani fashin baki za ka mana game da wannan tunanin?
A lokacin da waɗannan suka yi siyasa, ai babu wasu sai su dole. So dole su za ka sa. Mutum yana ɗan shekara 30 tun do aka ce ai su ne masu ilimin na farko, ko akwai wasu dattijai ne a gaban su? So ga lokacin su ne dattawan kenan. Wani ya ɗan shekara 30, wani ɗan shekara 20 da wani abu aka mulki ya zo same su. Ko ga wansan da mulki ya faɗa mashi kai yana ɗan ƙananan shekaru. Ko su Buhari nan sanda suka yi mulki da suka je mulki suna da ƙananan shekaru. Magana ce ta yanda lokacin yanda yanayin yake. Ka gane? Ko magana ba wai magana ce ta a ce matashi ko ba matashi ba, a'a. Wa ke da tsoron Allah, wa ke da al'umma, wa ke da kishin jama'a zuciyar shi, wa yake yi domin a samu nasara, a samu biyan buƙata, a yi abin da zai amfani al'umma yanzu da ta gaba. Wannan shine. An yi shugabanni, matasan sun yi ɓarna, an yi masu shekarun sun yi ɓarna. So ba magana wai akan shekaru take ba. Kuma baka da al'ummar da za ta ce ita tana iya rayuwa da wani sashe na al'umma daban. A ce iyakarta matasa za ta rayu da su ko dattawa kaɗai za ta kowace irin ko ta can gargajiya za ga kowa akwai rawar da yake taka. Matasa za su je aikin gayya na gona, za su je farauta, za su je tsaron gari in yaƙi ya zo ko wani abu da sauransu. Dattawa za su ba da shawara, za su yi tunani da abin da za su bar shawara su ɗora matasan nan akan abin da yake shine daidai da sauransu. So magana ba ta ko matasa ko ba matasa ba, magana ce ta mutane masu kishin al'umma, ba waɗanda suka maida aikin gwamnati ko kuma rayuwa ta abin nan ba ta abin neman abin duniya ba.
Duba da lokaci, al'ummar jihar Katsina sun ɗauki wasu 'yan kwanaki suna ta kewarka. Ba mu sani ba ko akwai wani muhimmin saƙo wanda ƙila shi ne tambaya ta ta ƙarshe.
Tun da aka gama zaɓen nan na 2023, wannan ita ce tafiya ta biyu wacce na yi kwana da suka kai sati ɗaya bani Katsina. Ita ce tafiya ta ta biyu. Ɗaya na je Abuja da niyyar ma kwana 3 na tafi. Aka sa ni cikin wani kwamiti na kwana 8. Wannan kuma na tafi shi ma da niyyar kwana 3. Amma muka je aka yi ta sa mu mitin nan mitin nan sai da na kwana 8 bana su ne kawai lokacin suna ɗaya.
To kuma kila wata shi sa mutane ba saba ganin bani nan ba, so aka wannan. Amma kamar yadda ka sani, mun je ne muna tattaunawa akan abin da ya shafi wannan haɗaka da ake nema a yi. Kuma alhamdulillahi abin da muka yi ya fara ba da sakamako irin wanda ake so. Kuma a nan Katsina mun kira taro na mutane magoya baya daga dukkan ƙananan hukumomin nan, wanda za mu yi shi da an gama sallah, domin mu sanar da su halin da ake ciki, kuma mu ci gaba neman goyon baya da haɗin kai da addu'a domin a samu nasara akan abin da aka sa gaba.
Ba ka ganin cewa ko na ɗaya daga cikin nasarar ko kuma jin daɗin mulkin na ita wannan gwamnati ta APC ya sa a baya-bayan nan wasu daga cikin gwamnoni da masu ruwa da tsaki a siyasar ƙasar, musamman na jam'iyyar APC, sun taru a Abuja sun marawa takarar Bola Ahmed Tinubu baya ta 2027 da ke tafe? Kuma a nan jihar Katsina an samu 'yan majalisar dokoki ɗaukacinsu sun marawa wato Dikko Umar Radda baya a takararsa, har ma da wasu 'yan majalisar wakilai ta tarayya a Abuja sun marawa Dikko Umar baya ga takarar shi ta 2027 da ke tafe. Wannan baka ganin na ɗaya daga cikin nasara?
Me kake zato za a yi? Kuma ai ba su ne magana, magana masu jefa ƙuri'a su ne magana. Ba wai ɗan majalisa ko wani ya ce ya, kuma ai ba su abin suka ce ma sun yadda ya zama ɗan takara a 2023. To na kuma ko su faɗi ba haka yake. Duk inda gwamna yake, duk inda shugaban ƙasa yake, idan takara ta zo su ake ba zaɓin farko. Sai dai in sun ce ba so ba na abu ne ba sabo ba na ba baƙo da suka faɗi. Magana ce kawai ta mana ba abin da aka sa gaba sai fadanci, sai bambaɗanci, sai ne su ma neman a ce an ba su ne, ba shi ne ba. Amma muhimmin magana shine masu jefa ƙuri'a su suka ce wannan. Ai ba su ne wannan issue. Ma jefa ƙuri'a shine magana. Ba wani zaɓaɓɓe ɗan takara ko wane ne ba. So ina ga da Allah wannan ba shine ba. Maganar da muke dai, al'amarin da aka ce an sa an ci gaba. In muka dawo kan magana al'amarin da ya shafi rayuwar al'umma, yanzu shekaru 2 da suka wuce baya da yanzu ɗin, al'umma ta rayuwa wacce ake ta yau da kullum, mutane za su yi an nasara ko an ci ma baya. Tsadar rayuwa kowa da ya sani, duk abin da kake saya shekara 2 da suka wuce 10,000, yanzu ƙila 100,000 za ka kake sayan shi. Duk wani mai jari wanda yake da jari shekara 2 da suka wuce zuwa yanzu, in ya yi sa'a a ce yana da rabin abin da yake da shi baya. Da yawa ma sun koma suna da ƙasa da kashi 10% na waɗannan abubuwan. Wanda ba ɓoyayyen abu ba ne ba. Wanda ke kwana ba su ci ba suna da yawa. Waɗanda suke da larurori irin na rayuwa kullu yaumin ƙaruwa suke, ba abinci, ba uzurin yin abubuwa. Saboda ka magana wani ya ce maka wai an samu ci gaba, to kai an samu, ai kai ma ɗan Najeriya ne, kai ɗan Katsina kake.
An ayyana gwamnatin jihar Katsina matsayin gwamnati ta farko musamman a arewa da ta fi himmatuwa wajen tallafawa manoma, musamman ɓangaren samar da ita gwamnatin da sauran masu ruwa da tsakiya, gwamnatin da kanta.
Gwamnati ta mutum yana yaban kanshi ne, kana kirari ne ma kanka ne. Al'umma su ne ake magana. To ina ma aka yi noma? Ni manomi ne, ina noma, amma na tabbatar da shekaru 2 nan ko kuya ɗaya ban noma ba wallahi. Kuya ɗaya wannan ban noma ba. Amma ina noma, banda ma gonaki na da nake noma a ƙauyen mu, ina da gonar da nake noma da a wajen Kabo. Amma shekaru 2 nan da suka wuce ina tabbatar ko kuya ɗaya ban iya samu na noma ba. Na ɗaya dai ga noman wahala, wurin bai shiguwa, sannan kuma taki ya zama abin da ya zama. In ma ka je kai noman, kuɗin da ka kashe buhu ɗaya na taki, buhun masara bai sai maka shi.